Ba wai alfahari muke ba, amma ba ma shakka karatun ya je ko ina. Amma wallahi al'azim, akwai wanda ya sa karatun shi a kaset da muka haɗu da shi, na ce ai na ji kana karatun hadisi a kaset. Daga ran nan bai sake ɗauka ba. Ni da shi yake gaya min, na ce a me yasa? Ya ce a ai shi kan shi ya san dabalbala yake da malmala kake. E, ba ka jin tsoron Allah? A ma'ana Albani kake jin tsoro kawai? Duk abin da kake faɗi ranar kiyama za a bincike ka. Saboda haka dole ne ka tsaya ka yi abin a bisa ilimi, a bisa. Yanzu jama'a, wannan littafin da Bagawi ya rubuta, in shirme ya rubuta, shekara 900 wasa ce? A shekarar nan 900 malamai ba su gano irin yadda yake yi ba. To ina son kowane ɗalibi ya natsu. A cikin mu Ahlus sunna, wane ne wa'azin shi ya kai labari daga shekaru 50 zuwa yanzu in ban da Malam Abubakar Gumi da Malam Ja'afar? To ku tsaya ku natsu da kyau. Malam Abubakar Gumi har yau in aka sanya karatun shi na Sahih Bukhari ko tafsirin shi ko karatun Iziya ko karatun Ahalari ko karatun Risala, a ilimi yake. Idan haka da confidence da tabbas kai kaji malami yana magana. Ina sauran? Malam Ja'afar yana karatun tafsiri da tabbas da confidence, saboda a bisa ilimi ne. To saboda haka ku saurara, rudani da hayaniya da zafin kai wallahi ba shine ilimi ba. A tsaya a karantar da mu da dalilai.